Jama'a, Benjamin Netanyahu, shugaban ƙasar Isra'ila ne ya fito da wata gagarumar sanarwa, ko kuma in ce kyakkyawan hukunci da ya ce zai yi wa shugaban ƙasar Siriya na yanzu. Inda ya ce duk yadda aka yi shugaban ƙasar Siriya na yanzu yana cin amanarsa, ko kuma akwai wani abin da bai yarda da shi a tsakaninsu ba. Inda ya ce babu yadda za a yi dakarun Mai Nasara su samu wa'annan makaman, su samu wannan ƙarfin, ba tare wai da sunan cewa wai a cikin gida suke kera wannan makaman. Ya ce bai yarda da wannan ba. Ya ce duk yadda aka yi daga Iraki ne ake shigo musu ta Siriya, daga Siriya kuma a shigo musu Lebanon, sannan a ba dakarun Mai Nasara makaman nan. Amma ya ce idan ya gama bincike ya gane wannan abin gaskiya ne, to sai ya hukunta shugaban ƙasar Siriya. Inda yake cewa mun karɓi mulki mun baka ne saboda ka tare mana wannan bodar Siriya ga baki ɗaya. Wannan faɗin da kaga mun yi, mun sa tsohon shugaban ƙasan can ya yi hijira ya bar muku mulkin, ba wai don mu mamaye Siriyan bane, ba kuma don mu barka kai abin da kaga dama bane. Yace babban burinmu da ƙudurinmu shine mu tare wannan hanyar ta tsakanin Iraki da kuma ita kanta Siriyan da kuma Lebanon. Yace babban abin da yasa, saboda duk tunaninmu da muke yi, duk makamin da dakarun Mai Nasara muka yaƙi da su a wannan wancan karan, to muna tunanin, ba ma tunani bake, muna ganin yadda ake shigo musu da su daga manya-manyan motoci lokacin Siriya tana wajen wancan shugaban ƙasar wanda ya wancan shugaban ƙasar Al-Assad kenan. Amma yanzu ta ya aka yi ƙarfin su yafi na da? Ta ya aka yi makaman suka fi na da? Ta ya aka yi suka samu sabon missile ɗin nan? Ta ya aka yi suka samu sabon makamai wanda suke yakan mu da su babu dare ba rana? Inda ya ce bai yadda da shi shugaban ƙasar Asiriyan ba, shi Jolanin fa bai yadda ba su yadda da shi ba fa, za su hukunta shi, kamar yadda kwanakin baya ya ce zai hukunta na Jordan kenan, saboda baya tare musu makamai. Sun riga sun rikice, sun haukace. Shi yasa muke gaya muku da kaɗan kaɗan za ta dinga fashewa tsakaninsu. Yanzu dai gashi asirin yana tonuwa. An karɓi mulki an baka saboda a kashe 'yan uwanka musulmai. Arne wanda baya sallah, ba addini ne a gabansa ba, ba komai ba. Ya karɓi mulkin ya ba, kuma ya karɓi mulkin ne saboda a tare wannan hanyar. Idan aka tare wannan hanyar, sannan mu kuma mu zo mu yaƙi dakarun Mai Nasara ɗin, mu gama da su, shikenan babu tarihin su. A wancan karan fa har malamanmu na Najeriya ta suke yanzu an karya su, babu su. Daman suna samun makamai ne daga Iraki, daga Iran ya shigo Iraki, daga Iraki ya shigo Siriya, daga Siriya a shigo da shi Lebanon. Yanzu babu, an toshe wannan, an riga an gama da dakarun Mai Nasara. To yau su da kansu iyayen gidan nasu sun fito sun tabbatar da cewa duk yadda aka yi akwai wata makarkashiya da aka yi musu wanda ba sani ba. Idan kuma suka yi bincike suka gane, to shi wannan shugaban ƙasar da manyan-manyan mutanen mu suna cewa shugaban ƙasar su ya riga ya karɓi mulki, har suna roƙon Allah, suna addu'a, to babansu, ko kuma in ce waɗanda suke wa bautan, za su hukunta su, saboda za su hukunta su. Sun ce me yasa ƙarfin su ya fi na da? Me yasa makaman suka fi na da? Me yasa suka fito da wannan ƙarfin bayan sun riga sun kashe, sun kai hari, sun musu komai da komai? Lokacin da aka karɓi Siriyan an yi komai, amma gashi jiya yau abubuwan ma ƙara ƙaruwa yake. Ba su yadda da shugaban ƙasar Siriya ba, ba su yadda da shugaban ƙasar da suka je suka bashi mulki ba, wanda kuma suka yi abin da suka ga dama, ba wai don su mamaye ƙasar ba, ba wai don su yi komai ba, don wannan boda ce, kuma boda gashi bata taru ba. Gashi kuma cikin ikon Allah sun gama binciken, sun gama komai, ba su ga komai ba, amma ba su yadda da ƙarfin ba, ba su yadda kuma da cewa su suke kerawa ba. Haka za ku yi ta yi, sai dai ku yi haƙuri. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙara tona muku asiri, ya nuna mana munafukan musulmai. Wai jama'a, ina yan arewa? Ku zo ku zauna sannan ku saurare ni. Iya 'yan arewacin Najeriya nake so mu yi fashin bakin nan da ku. Cikin ikon Allah dai an fafata faɗa kusan kwana 40 tsakanin ƙasar Amerika da ƙasashe guda tara na Middle East, wanda ƙasar a jamhuriyar musulunci babu inda bata kai hari ba. Amma don Allah, 'yan arewacin Najeriya, 'yan arewacin Najeriya, banda 'yan kudancin Najeriya, iya 'yan arewacin Najeriya da kuka taɓa zama kuka kalli wannan faɗan, me ya zakara muku kuma me kuka kawo a kanku? Wani darasi ya baku, musamman mu da muke cikin masifa, a cikin muke cikin bala'i, mu 'yan arewacin Najeriya? Kafin ji naku, ku ajiye mu a ƙasan comment, amma ganawa. Jama'a, yau muna da kimanin shekara 16 mu 'yan arewacin Najeriya muna cikin masifa. Muna cikin masifa. Akwai wanda an haife shi har ya girma ya balaga yana cikin wannan masifar. Kullum zai ji an kashe, an tada gari, an tayar ƙauyuka, an yanka, an sace. Kullum sai ya ji dai kai ɗan arewa ne. Tun ana iya gabashin Maiduguri, a gabashi arewa maso gabar, wato yankin su Maiduguri, su Adamawa, su Yobe da dai sauran su Gombe, kun gane ai, da dai sauran su guraren nan, tun ana wannan ɓangaren.
Har aka zo tsakiyan arewacin Najeriya, wato su Zamfara, su Katsina da su Kaduna da sauransu. Har abin ya tsallake ya tafi can ɓangaren kuma yamma maso arewacin Najeriya, shi kuma irin su Kebbi, su Sokoto. Tun daga wannan lokacin jinin ɗan arewa ake kashewa. Tun ana Boko Haram, aka yi aka gaji, sai aka ce 'yan bindiga, aka yi aka gaji, sai kuma aka ce Lakurawa. Har yanzu ko duk wani shugaba da zai zo mana da wannan ƙaryan za mu samu zaman lafiya yake zuwa. Sannan kuma idan ya zo, wata sabuwar ƙirƙirar za a sake ƙirƙira, wata sabuwar ta'addancin za a sake ƙirƙira bayan wanda ya zo ya tarar. To amma da wannan faɗan na kwana 40 me ya nuna muku? Kar ku manta, ƙasar America tana da base ɗinta a arewacin Najeriya, a yankin Middle East gabaki ɗaya. Base ne da ita, an yadda an bata, an mallaka mata, ta zo ta yi abin da ta ga dama. Iya adadin makaman da suke cikin wannan base ɗin na American na yankin Middle East, wallahi babu shi a Najeriya, babu shi a Najeriya. Iya abubuwan leƙen asiri da abin kariya da dai makamai na duniyan nan, idan ka cire American sai yankin Middle East. Uwa uba kuma ga wata zuciya ta American kuma ta Middle East, wace ce? Ita ce ƙasar mamaya, Israel kenan. Ita ma aka zo aka kafa ta a yankin Middle East ɗin nan. Amma daga fara wannan faɗan a kwana 40, jama'a, sai da aka nemi base ɗin ƙasar American ko ɗaya aka rasa a yankin Middle East, base na ƙasar American gabaki ɗaya. Sai da ta kai ta kawo babu sojan ƙasar American. Idan an ce an kai sojojin American sama da 30,000, ba za a yi musu ba. Sai ta kai ta kawo sojan American ne yake sa jallabiya, farar riga, yake ɓuya, yake fita, ake fitar da shi. A haka idan aka gane, kai hari ake wannan gurin. Sai ta kai ta kawo ana bin otal otal, ana bin airport airport, ana bin ko ina ko ina, ana ragargazar sojojin da yaddarsu da yancinsu da ikonsu da ikon wa'annan ƙasashen aka kawo su wannan gurin aka girke su. Sun ma fi sojojin ƙasar da suke wannan gurin daraja da mutunci da kima. Sun ma fi mutanen ƙasar, sun ma fi mutanen ƙasar izza da kima da mutunci, don su ba a musu shari'a. Idan suka kashe, sun kashe banza. Mu gaban idan mu an yi wannan. Idan suka kashe ɗan ƙasar inda aka ajiye su, sun kashe banza kawai. Amma ƙasar ya Jamhuriyar Musulunci, yadda ta kai ta kawo, ta hana su sakat, ta hana su sakat, ta hana su sakat da 'yancinsu da kominsu. Amma mu yau shekara 15 muna tare da 'yan ta'adda, ba maganar samun zaman lafiya, ba maganar samun sauƙi ake yi ba, sai dai maganar ƙaruwa. Kullum ce mana ake an samu zaman lafiya, an samu zaman lafiya, amma saboda ba uwar mutum ba uban mutum aka kashe ba, zai tafi haka an samu zaman lafiya. Da yake sai ta mana siyasa a wannan. Yau cikin ikon Allah, Allah sai ya zo ya tona wa shugabannin Najeriya asiri, ya tona wa munafukan musulmai asiri, ya ƙara ƙasƙantar da shugabannin arewa, shugabannin arewa da manyan arewa, ya ƙara ƙasƙantar da su a cikin kwana 40 kacal, kwana 40 kacal. Yanzu dan girman Allah, me kuke tunanin za ku je ku ce wa Allah? Da wani ido za ku kalli dan arewa? Yau ga mu da yan Boko Haram sama da shekara 16 kashe mu suke yi. Ga mu da yan kidnapping sama da shekara 10 kashe mu suke yi. Ga mu da Lakurawa sama da shekara 7 kashe mu suke yi. Banda yan guntuwa guntuwa guntuwan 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 yan ta'adda wanda sunayensu ma na manta, ba zan iya faɗo su ba. Amma kullun cewa ake yi, kuma wannan kashe kashe wanda ake, ba a bar sojojin ba, ba a bar talakawan ba, ba a bar kowa ba. Amma yau cikin ikon Allah ga ƙasashen da suka yadda a zo a sauke, wanda idan aka haɗa yawansu sun fi ƙarfin 10,000 ko 100,000, ko kuma sun fi ƙarfin 100,000 ko 200,000. Amma ƙasa ƙwaya ɗaya sai da ta dinga bin su yanda kuka san bilbilo, yanda kuka san shaho zai ɗauki, yanda kuka san shirwa za ta ɗauki abu a ƙasa, haka take bin su, tana neman su, suna guduwa suna ɓuya. Sai ta kai ta kawo an neme su an rasa. Ya al'umma arewa, me kuke so mu ne wai? Wannan abin kaɗai bai ishe ku ijira ba? Wannan abin kaɗai bai ishe ku takaici ba? Wannan abin kaɗai bai isa ku ƙyale mu zauna lafiya ba? Amma fa duk da wannan basifar da wannan bala'in da suka shiga, na rantse da girman Allah, har yanzu, har yanzu wa'annan ƙasashen da suka zo suka linka mana wannan ta'addancin da kuma fa su suke bi, su suke bi fa. Yau gashi an nema an rasa, amma duk da haka Jamhuriyar Musulunci fa bi take, tana cewa ku yadda ku ba mu dama, ku yadda ku ba mu dama mu kawo muku sauƙi, mu kawo muku sauƙi a cikin abin da yake damun ku. Amma saboda muna ƙarƙashin American, waɗanda suka girki 'yan ta'addan sai girki shugabannin, ce ake 'yan ta'adda ne, ce ake 'yan ta'adda ne, ba su iya kawo zaman lafiya ba, ba za su iya kawo zaman lafiya ba. Wannan ƙasar da ta yi wannan aikin a ƙasashe ƙwaya tara, ƙasashe masu ƙarfin iko, masu sojoji, masu komi, masu komai, amma ce ake ba za su iya ba. Amma mu ga mu sama da shekara 15 ba mu da aiki, sai dai a ce wannan ya zo, wannan zai kawo, wannan ya zo, wannan zai kawo. Ya kamata mutanen arewa ku nutsu, ya kamata ku san me kuke yi.
Ya kamata ku gane cewa da shugabannin namu da kuma waɗanda muka riƙa ɗin da kuma su sojojin da kuma su waɗanda suke mulkin mu ɗin, ku gane cewa mu kashe mu suke yi. Ba wai sauƙi bane kuma ba alkhairi bane a tattare da mu, kuma ba su taɓa kawo mana zaman lafiya ba in dai a wannan tafiyar za a yi. In dai a wannan tafiyar za a yi. Allah ya kyauta. Muna kallon ku, akwai lokaci. Wato kai Aminu J Town, mun fahimci saboda mun barka kana ta ihunka akan arewacin Najeriya, kana ganin kaman kai wani dan gwagwarmaya ne cikakke ko kuma kai wani mutumin kirki ne, har kai ne kake kawo mutane zaɓi, kake cewa baka yarda da wannan, baka yarda da wannan ba. To za mu fara dawowa kanka don uwarka, ka tabbatar da cewa duk abin da kake yi muna kallon ka. Kai yanzu kai zunzurutar rashin mutunci da rashin imani, don uwarka kai ne zaka ce mana wai dan gidan Buhari ya zo ne ya gyara abin da baban shi ya yi sama da shekara 8 bai gyara shi ba, shine yanzu ya zo zai gyara. Kai matsalar mu da kai kenan, kana nan gindin yan siyasa da bin ofis ofis ɗinsu suna yaga maka kuɗi, kana ciyar da iyalinka da kuma wasu abubuwa na rayuwanka, kuma kana zuwa a bayan fage kana nuna duniya cewa duk baka tare da su. Amma kuma mu kai kanka ka san mu mun sani, kai ka sani, ka sani, ba wai baka sani ba, ka san me, mun san me takunka, mun san abin da kake yi. Amma saboda mun yi shiru mun rabu da kai, kai gani kake kai wani shege ne a ɓangaren gwagwarmaya, ka zo ka kafa wannan ko kuma kafa wannan. Bayan idan aka koma ƙarƙashin ƙasa, don uwarka duk gabaki ɗaya bakin ku ɗaya. Ka ji ko? Idan za ka koma ka fito a haƙiƙaninka, don uwar ka fito a haƙiƙaninka. Idan za ka fito a haƙiƙaninka, ka fito a haƙiƙaninka ne. Ba ma son wani koce-koce, ba ma son wani noke-noke. Har kai ne za ka zo ka ce wai dan gidan Yusuf Buhari wai zai zo ya gyara abin da Buhari ya kasa yi sama da shekara 8. Kai kana da idon ma da zaka zo ka ce, har ka ce wai eh muna addu'a, wai muna in dai don wannan ce nufin sa, har kai ne zaka ce wai in wannan ne nufin sa muna goyon bayan sa. Dan ubansa da babansa ya hau a shekara 8 ɗin, me yayi? Me yasa bai karasa ba? Shugaban kasa wasa ne? Sai ɗansa ne zai zo ya karasa? Har ka je ka ɗauko wani ya ce zai yi gadar jirgin ƙasa, ya ce zai jawo ruwa ya zo ina, ya zo ina. Dan gidan Buhari ne zai ma wannan? Shi Yusuf Buhari, in ba kare na mana hankali ba, dan iska, dan maula kawai. To ka tsaya a can bambarantanka da kuma molankanka kawai. Ka je ka dinga bi a ƙasa kana bin 'yan siyasa a duniya, kuma kana zuwa kana nuna mana cewa kai wani ƙwaro ne. Muna kallon ka ne. Abubuwa ne suka bi suka rikice mana kai, shi yasa mu dawo kan arewacin Najeriya ba. Kai kanka ka san idan muka dawo arewacin Najeriya mu iyayen gidanka ne dan uwarka. To ka san abin da kake yi wallahi. Duk abin da kake yi muna kallo, ka ji ko? Muna kallon ka. Abubuwa ne suka mana yawa, ba ta arewacin Najeriya muke ba, saboda muna so mu ga mun kawo ƙarshen waɗanda suka samu cikin masifan jijiyar muke so mu babbuke. Amma ka zo kawai ka zo ka kawo wannan ihun, ka zo ka fito kai ta wannan ihun, bayan kai ka san mun san ka, kuma kai ma ka san mu, amma ka zo ka yi shiru. Kuma sannan zan ba masu bani haƙuri akan magana a arewacin Najeriya. To insha Allah yanzu na dawo, zan zo in ci gaba da akan arewacin Najeriya, tunda lokacin zaɓen ya kusa. Za mu zo mu kasa mu tsare, mu ga dan shegiyan da za ku kawo mana ku ce a zaɓe shi a wannan mulkin, mu ga dan bura uban da zai zo ya dinga ce mana wane mutumin kirki ne, wane mutumin kirki ne, da kuma masu canjin jam'iyya da ma waɗanda suka koma sabuwan. Na rantse da Allah, Najeriya sai ta koma sabuwa, ko da ku ko babu ku, sai ta dawo jeji. Duk wannan rainin hankalin da wannan abubuwan da za a je a ba wannan kuɗi ya kawo wannan ya kawo wannan, sai ya riga ya ƙare. Za mu dawo kan arewacin Najeriya. Abin da yake gaban mu yafi arewacin Najeriya ne, shi yasa muka koma gefe muka yi shiru. Amma ba abin da ya ba haushi, don uwarka wai kai ne zaka ce wai Yusuf Buhari wai zai zo ya karasa abin da Buhari zai karasa ne. Kai wanda shekara 8 ubansa yayi ba abin da yayi in ban da sa mutane a cikin masifa da cikin bala'i. Bar ma magana ɓangaren tsaron ko kuma ɓangaren gyara Najeriya ko kuma ɓangaren ci gaba arewacin Najeriya, babu ɗaya. Ubansa shekararsa 8, a shekara 8 wanda yake da matsayin shugaban kasa bai yi ba. Don uwar ka kalli Tinubu mana, shekaransa 4 ko shekara 3 bai cika mai kyau ba. Ka je ka ga abin da yayi, abin da yayi ba har a shekara 8 ko rabin rabin shi bai yi ba. Abin da ya a shekara 3 nan, wanda ya shekara 8, ko kwatan kwatan Tinubu, ko kwatan kwatan Tinubu bai kai ba. Don uwarka sai yanzu ne zaka zo ka ce mana wai dan gidan Buhari wai ya zo ne ya gyara kurakuransa? Don uwarka, saboda kana tunanin kawai kai wani shege ne, wani kwaro ne, ka kawo ka kafa wannan, ka kawo ka kafa wannan. To za mu ci uwarka idan baka shiga hankalinka ba. Ka san abin da kake yi. Muna kallon ka ne, ka ɗauko wannan, ka ɗauko wannan, kamar kai rabuwa da kai muka yi. Na rantse da Allah, kuma za mu dawo mu haɗa da za ta haɗa. Dan ubanka, za mu ga wanda zaka kawo. Har wani kai nuna kake kana wani jijiyan wuya, kai ga ka dan iska banza, kana bi kana zuwa ofis ɗinsu a bayan fage kana maula suna baka, wai wani na kusa da ni ya kira ni, wai ga manufarsa. Da kai da manufarsa ɗin, da kai da Yusuf Buhari ɗin, duk ubanku ya ci uwa shi, dan shegiya kawai. Muna kallon ka, za mu dawo.